Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Yau ma wannan sirrin na mata ne. Mun kawo muku ne domin ki san hanyar da za ki bi domin mallake mijinki cikin sauƙi ba tare da wani asiri ko wani abu makamancinsa ba. Yadda za ki yi, da farko ki jawo hankalin mai gidanki ta hanyar yin kwalliya mai kyau. Kun san cewa muna so mu ga mace cikin kwalliya da tsafta, domin hakan yana ƙara jan hankalin maza. Sannan a sa turare mai kyau da kuma yi masa kalamai masu jan hankali. Mai gida, ka tabbatar kana cikin tsaftar jiki kai ma, da ta bakinka, ka tunkari matarka cikin iya salon soyayya, ka rungume ta tare da sumbatarta. Ka yi wasa da ita sosai, wannan zai ƙara maka dogon zango. Kar ka yi cikin sauri, ka yi a hankali cikin natsuwa. Ka dinga yi mata kalamai lokacin da kuke saduwa, wannan zai ƙara maka daɗewa kana saduwa da ita, kuma soyayya za ta ƙara shiga tsakaninku. Ku ringa shan 'ya'yan itace kamar kankana, ayaba, lemo da sauransu, domin hakan yana ƙara ni'ima da kuma ruwan maniyyi ga ma'aurata. Ka dinga motsa jikinka, zai taimaka maka sosai wajen daɗewa kana tare da matarka. Uwar gida, kada ki saki jiki kawai ki ce mai gida ne zai yi komai. Ina, ai an bar ki. Ke ma ki yi iya ƙoƙarinki irin su shagwaɓa da dai sauransu, domin ƙara karkato da hankalinsa, yi miki dukkan wani abu, ya nuna miki dukkan wasu abubuwa na soyayya. Don Allah ma'aurata a dinga lura da haƙƙin juna, a dinga nuna wa juna soyayya, domin hakan shi ne yake ƙara danƙon zaman aure da ɗaurewarsa har abada. Allah ya sa a kiyaye, amin.